Ya halatta daga ranar da aka haihu a raɗa suna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an haifa masa Ibrahim, ya sa masa suna Ibrahim a ranar da aka haife shi, kamar yadda hadisin Muslim ya nuna. Anas dan Malik ya ce Abu Talha an haifa masa jariri, ana haihuwarsa na ɗauke shi na kai shi wajen manzon Allah, ya sa masa albarka kuma ya sa masa suna Abdullahi. Ba bata lokaci ba a rannan a wurin. Kaga wancan kuma hadisi ne cikin Bukhari da Muslim, wancan kuma cikin Muslim. Kaga da hadisai ne makuda wajen siha. Dan haka dai ya halatta rada sunan yaro ranan da aka haife shi a lokacin da aka haife shi. Sannan ya halatta rada sunan yaro bayan kwana 3. Sannan ya halatta rada sunan yaro a rana ta 7. Hadisan da suke nuna rana ta 7, hadisin Abu Dawud da manzo Allah ya ce kullu gulamin murtahinun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawma sabi'ihi wa yuhlaqu wa yusamma. Kowane jariri akwai dabba da za a yanka masa, za a yanka masa ita rana ta 7, sannan kuma a yi masa aski, sannan kuma a sa masa suna. A nan gurin a wannan hadisin sai aka fahimci sa suna a rana ta 7. Hadisi ne sahihi, yana cikin Abu Dawud, cikin Musnad na Abu, cikin wato sunan na Abi Dawud. Da haka dai ya halatta ranar da aka haifa, ya halatta a rana ta 3 kamar yadda waɗansu malamai suka ce, ya halatta a rana ta 7. Ranar da aka haifa sunnar Manzon Allah a aikace ya aikata haka. A rana ta 7 ya faɗa a baki ba a aikace ba sallallahu alaihi wasallam. A rana ta 3 na bincika na rasa inda hadisai inda malamai suka samu kuma a rana ta 3 a wani hadisi ne kuma wallahu alam, kila suna da wani hadisin ba mu gan shi ba, amma dai a iyakacin bincike na ban ga hadisin rana ta 3 ba, amma suna faɗa. Ina fata an fahimta. Ta ce wa inni sammaituha Maryam. Sannan wannan na nuna shi ya halatta mace ta raɗa suna, ba sai namiji ba. Ya halatta mace ta raɗa suna, ta ce tana haihuwa a gadon asibiti, matuƙar tana cikin yanayin da za ta iya magana, ta san me take yi, ta iya sa suna, musamman idan uba ya wakilta ta. Sai dai haƙƙin sa suna a hannun uba yake. Mace ba za ta yi kankan ba ta sa sai in ta nemi izini daga wajen mijinta. Babu laifin su tattauna da juna, ni ina son idan na haifi ɗa namiji kaza, in na haifi mace kaza, ya ce a'a ke dai ki canja da kaza mana, ko kuma kaza, ko kuma su yi yarjejeniya. To in ɗa namiji ne ki sa, in ya mace ce in sa, amma kawo sunan da kike so ki sa in ji, in sun dace da sunna, in sun dace da daidai, in babu shirme a ciki, in da sauransu. Na tabbatar da suna wanda yake mai kyau ne, ba suna wanda yake mara kyau ba. Babu laifin tattauna da juna akan wannan. In miji ya wakilta mace ce ki sa suna ko bana nan, nayi tafiya, na tafi aikin hajji, na tafi umara, kila kuma har zaki haihu kafin ne in dawo, zaki iya sa suna. Shikenan ya halatta ta sa, gana na Maryamu ta sa, inni sammaituha Maryam. Sannan wa inni u'izuha bika, ina nema mata tsari daga wajenka, wa zurriyataha, ina nema wa zurriyata tsari daga wajenka, min shaitanir rajim. Wato kenan za ta yi mata addu'a da kanta, ba sai liman ya zo ya yi huɗuba ba, ba sai malami ya zo ya yi huɗuba ba, da kanta ya halatta ta yi mata addu'a. Ina fata an fahimta. Hadisai da suke nuna huɗuba, akwai hadisin da ke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce dukkan jaririn da aka haifa aka yi masa kiran sallah a kunnen dama, iqama a kunnen hagu, shaidan ba zai shafe shi ba. Wannan hadisi ne maudu'i na ƙarya, kwata-kwata bai tafi daga bakin manzon Allah ba. A cikin sanadinsa akwai tatattun maƙaryata irin su Marwan bin Salim ko Salim ibn Marwan, tatattun maƙaryata suka rawaito hadisin, wanda ba a karɓar hadisin su kwata-kwata. Sai hadisin da aka ce manzon Allah ya yi iqama a kunnen ɗaya daga cikin ƴaƴansa, a kunnen ƴaƴansa ɗin Al-Hasan wal Hussein lokacin da Fatima ta haife su. Shi ma hadisi ne a sanadinsa akwai Asim ibn Ubaidullah wanda ke da'ifi ne. Da'ifi ne, ba a karɓan hadisinsa. Ina fata an fahimta, dukkanin su hadisai ne da'ifai, hadisin kiran sallah da hadisin iqama duk da'ifai ne. In ma wani ya taɓa jin nayi fatawa da hadisin kiran sallah a dama, to yanzu ina neman gafara, ban gane hadisin da'ifi bane, yanzu ko na gane. Ina fata an fahimta. Dukkan su hadisai ne da'ifai. Amma abin da yake tabbatacce shine yayin da aka haifi yaro aka zo da shi, sai ka tauna dabino a bakinka, sai ka sanya wannan ruwan dabinon ya zanto shine farkon abin da zai fara hadiya. Wannan hadisi ya nuna haka cikin Bukhari ko cikin Muslim. Idan ka yi masa haka kuma shikenan sai ka ambaci sunansa, sunan kawa ne. Sannan kuma ya halatta ka daga hannu ka yi masa addu'a ta albarka, ya Allah ka sa masa albarka, ya Allah ka yi masa kaza. Ko baka daga hannu ba ka riƙe jaririn, ya Allah ka albarkace shi, ya Allah ka kare shi daga shaitan, ya Allah ka yi masa kaza, shikenan. Amma ka rada masa a kunne da sunan huɗu ba, kiran sallah anan, iqama anan gurin, hadisi ne da'ifai marasa asali. To ita kuma wannan addu'ar A ranar da aka haihu din ake, ba a kai ta rana ta bakwai. Ko da za ka yi jinkirin kai ba za ka ambaci sunansa ba sai rana ta bakwai, addu'a dai a ranar da aka haifa, a lokacin da aka haifa, da dabino da za a tauna masa a baki, da addu'a da za a yi a lokacin da aka haife shi, duk ake yin wannan. Wannan kuma mace na iya yi, namiji na iya yi, uwa na iya yi, uba na iya yi, wani wakilin uba na iya yi. Ina fata an fahimta. A rana ta bakwai me za a yi? Idan ka ce rana ta bakwai za ka sa suna, to ba tare mutane za ka yi ba zuwa taro wajen sa suna. Wannan baya cikin sunna, al'adu ne kawai namu. Uwar za ka faɗawa sunan da ya zana zaɓa masa shine wani, kin ji? Eh, to shikenan, duk wanda kuka haɗu da shi sunan ɗana wane, duk wanda kuka haɗu da shi sunan ɗana wane. Duk wanda ma bai ji ba, Allah ba shi haƙuri. Dan yaron ya fito rana zai tafiya, ya tambaye shi me sunan ka, ya ce wani, ba shikenan ba. Don me amfanin ka tara mutane wai dan su sani? Dan Allah ku faɗa min, wa aka taɓa gayyata raɗa suna ya dawo, bayan ya dawo da awa 5 aka tambaye shi sunan jaririn ya riƙe? Babu. Al'ada ce kawai, kai dai ka je takarruban a tsammaninka. Duk wanda yake zuwa raɗin suna, daga lokacin da aka yi fatiha, aka raba goro, aka raba dabino, aka raba duk abin da za a raba, aka tafi, wallahi da awa 2 da awa 3 ne ya manta ma me je. A ce ya dai mun je suna gidan wani, ya sunan jaririn? Wallahi wani ma ya manta saboda rikicin duniya, mace ce, namiji ne, tagwaye ne, ɗaya ne, bai sani ba, ya manta. Ashe kai uba kai ne mafi cancantar ka san ɗan, da nan uwa, sannan yayye da kanne, sannan makwabta. Wanda duk bai san shi ba banda ku zai san shi idan halin sanin shi yayi, lokacin da yaron ya fara yawo, ya shiga duniya ta gan shi, ya shiga makaranta, za a tambaye shi kai ne zanwa. Duk inda ya je, ya shiga aiki, yayi menene, za a san shi. Ba rana wai shela ranar raɗa suna ba ita ke sa a san shi ba. Ina fatan wannan ya fito fili sosai sosai. Don haka yana da kyau mu tsaya kan sunna gurgurdan yadda sunnar manzo Allah ta koyar da mu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, wato kyakkyawan abin koyi na cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma aski a rana ta bakwai. Aski a rana ta bakwai za a aske kansa, sawa'un mace ce ko namiji ne, za a aske kansa, ba bambanci tsakanin ɗa namiji da ya mace, sunna ne a aske kansa. Idan an aske sai a auna gashin kansa da kuɗin da suka kai nauyin gashin kansa. Ga da can ana aunawa da dinari ko azurfa, to an sai a auna da abin da yake na kuɗi namu na yanzu. Wannan kuma gurgurdan halin mutum, gurgurdan yalwarsa. Wanda yake da kuɗi da yawa, idan ya ga dama ma ya sa naira 500 biyar mana ya auna nauyin sumar da naira 500 sau nawa za ta kai nauyin sumar, ya bayar sadaka. Duka dai akwai jaririn da zai wuce naira 5,000 ne kansa? Ban tsammani. Wanda kuma yake kasa da haka ya sa 200, wanda yake kasa da haka ya sa naira ɗari ɗari ko naira hamsin hamsin ko ashirin ashirin, har a dawo wanda yake kota yaumin. A idan ya sa kwandala, ai shi ma ya san ya san rai gaskiya. Kwandala guda ɗaya kan jariri ne ke da ai tana da yawa. In baka aske ba ka saba sunna kenan. Dan aski sunna ne kai aski a rana ta bakwai. Jama'a, ina fata mun fahimta ka. Abinda jariri yake buƙata, abu na farko ka sa masa suna. Sa suna mun ce ko ranar farko ko rana ta uku ko rana ta bakwai. Daga nan gurin abu na biyu, kai masa addu'a kai da kanka ko ke da kanki. Kin ga daina na Maryamu ta yawa yadda addu'a ita da kanta, ta ce wa inni sammaituha Maryam wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ko ke da kanki ko uba da kansa ya addu'a a rannan. Addu'a ba a dunkule an ce ga irin karatun da za ka yi ba. Kai ka fi kowa sanin me kake so ɗanka ya zama. Idan ka ce Allah sa masa albarka duniya da lahira, ai ka masa bakan damiyar addu'a, ka ɗebo komai. Albarkar duniya duk ta shiga ciki, ta lahira duk ta shiga ciki. Ya Allah ka shiryar da shi, ya Allah ka tashe shi tashi na gari. Duk wannan kalmomi ne gamammu da suke da ma'ana mai faɗi. Da larabci ka faɗa, da yarenka ka faɗa, duk ya halatta. Illa iyaka wanda ke jin harshen larabci an fi son yayi addu'a da harshen larabci, wanda baya ji da larabci sai yayi da yarensa, yayi da kanuri, yayi da fulatanci, yayi da yarbanci, yayi da inyamuranci, da koma mai zai yi, ya halatta. Ba wanda zai kasa cewa ya Allah sa masa albarka, ya Allah kare shi, ya Allah tsare shi, ya Allah shiryar da shi. Ba wanda zai ce ya kasa faɗin waɗannan kalmomin. Ba wanda za ta ce ita wannan kalmomin sun mata nauyi sai ta nemo wani malami bata san me ya faɗa ba. Ina fata an fahimta. Wai su malaman sai sun fi son su yi abin a ɓoye, ba ka sanin me suke cewa. Suna ta wani kai baka san me aka ce ba. To me zai faɗa wanda kai ba shine, kai baka san buƙatar ka ba sai shine zai faɗa. Idan har baka san buƙatar ka ba sai da ya zo, to baka cancanta ma ka haihu kenan. In dai baka san buƙatar ka ba game da ɗanka har sai da malamin ya zo sannan zai faɗi buƙatar. In ko ka san buƙatar, yanzu matsalar ka ya za a yi Allah ya ji, to Allah na jin dukkan yare. Ba yau malamai ne kaɗai suke da wani yare da suke gane tsakaninsu da Allah, su kaɗai ba yake jin su. Su kuma sauran gama garin mutane, ya ayyuhan nasu, Allah baya jin yaren su. Sai.
Sai sun bi ta kan malaman, sai malaman su faɗawa Allah, sai kuma Allah ya ansa, sai kuma malaman su faɗawa su mutanen. Haba, ya za a bi irin wannan doguwar hanya haka mai tsawo? Doguwar hanya ce mai tsawo. Kai tsaye ka roke shi, ujibu da'awata da'i idza da'an, ba sai ka bi wata doguwar hanya ba. Sannan kuma idan ka ce a'a, to ai kila a cikin da suke wannan muzo muzo da baki akwai abin da suke faɗa wanda ba mu sani ba. Habba, kana ina da hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, lokacin da Mu'adh bin Jabal ya doguwar sallah, wani daga cikin mamu ya ga tsawon karatu ya wahalce shi, ya fita ya je ya sallarsa shi kadai. Aka kai shi kara wajen manzo Allah, manzo Allah ya kira shi ce kai me ka karanta cikin sallarka da ka ware kai kadai? Yace Fatiha na karanta, sai na roki Allah aljanna, na nemi tsare ni daga wuta. Amma kai da Mu'azu idan kuna sallah nukan ji kuna wani gugun gugun da baki, ban san me kuke cewa ba. Manzo Allah ce wallahi mu ma annan din muke, aljanna muke roka, muna neman tsari daga wuta. Idan malamin albarka zai roka baka ji mai ce baka je shi yasa ka kirawo shi, to kai faɗi mana, kai ma ba albarka ka roka ba. Ina fatan an fahimci wannan sosai sosai. Ina ga abubuwa ne masu sauƙi in za mu ɗauke su sauƙi. Shi naman idan an yanka dabba mustahabi ne a kasa shi gida uku, kashi ɗaya a yi amfanin gida, kashi ɗaya a raba sadaka, kashi ɗaya kyauta. Bambanci tsakanin sadaka da kyauta, ita sadaka musulmi za a ba, kyauta ko ana iya ba musulmi da wanda ba musulmi ba. Makwabcinka kirista ne, ba Yahuda ne, mai wani addini daban ka iya bashi. Ina fata an fahimta. Saboda haka wannan yanka dabbar, wato mahimmancinsa shine a yanka dabbar jinin ya kwarara da niyyar kusancin Ubangiji, ba dan Allah zai amfana da jinin ko naman ba. Sannan wajen naman kuma akwai nau'i na ihsani ga mutane, ga duk wanda ka ba kayi ihsani a gare shi. To shine abin da ke cikin albarka ta haihuwa ga mutumin da ya samu haihuwa. Addu'a kuma daga wannan rana ta haihuwa har ya zuwa ko da wani lokaci, duk wanda ya wa ɗansa addu'a ta gari Allah na karɓa, in uwa ta yi wa ɗanta addu'a na gari Allah na karɓa, in uban ya Allah na karɓa. Yana daga cikin addu'o'i ma da ake karɓa wanda manzo Allah ce du'a ne wanda ke mustajab. Mahaifi ya wa ɗansa, uwa ta yi wa ɗanta, duk wanda ya wa ɗansa addu'a Allah na karɓa, kyakkyawar addu'a.